فإن ضعفت النفس عن ملاحظة قصر الوقت وسرعة انقضائه فليتدبر قوله عز وجل: كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. وقوله عز وجل: كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. وقوله عز وجل: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. وقوله عز وجل: يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. وخطب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه يوما، فلما كانت الشمس على رؤوس الجبال وذلك عند الغروب قال: إنه لم يبق من الدنيا فيما مضى إلا كما بقي من يومكم هذا فيما مضى منه. وليتأمل العاقل الناصح لنفسه هذا الحديث وليعلم أي شيء حصل له من هذا الوقت الذي قد بقى من قد بقي من الدنيا بأثرها.
قد بقي. أسرها.
ليعلم أنه في غرور وأضغاث أحلام، وأنه قد باع سعادة الأبد والنعيم المقيم بحظ خسيس لا يساوي شيئا. ولو طلب الله تعالى والدار الآخرة لأعطاه ذلك الحظ هنيئا موفرا وأكمل منه، كما في بعض الآثار: ابن آدم الدنيا
ابن آدم، ابن ابن مناداني.
نعم. ابن آدم الدنيا بالآخرة تربحهما جميعا، ولا تبيع الآخرة بالدنيا تخسرهما جميعا. وقال بعض السلف: ابن آدم أنت محتاج إلى نصيبك من الدنيا، وأنت إلى نصيبك من الآخرة أحوج، فإن بدأت بنصيبك من الدنيا أضعت نصيبك من الآخرة، وكنت من نصيبك من الدنيا على خطأ، وإن بدأت بنصيبك من الآخرة فزت بنصيبيك فزت بنصيبك.
بنصيبك. بنصيبك.
فزت بنصيبك من الدنيا
فانتظمته.
فانتظمته انتظاما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari wanda yake nan Rijiyar Zaki a cikin garin Kano a wannan yammaci na Laraba, yau 10 ga watan Rabi'ul Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 1 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib min al-Kalim Tayyib na Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 751. Wannan kuma shine darasinmu na 18. Malam bai gushe ba cikin yi mana bayani game da wato abin da ɗan adam yake kalubalanta na abubuwan da suke yin ƙurin halakar da shi ko da yaushe, shaiɗan da rundunarsa da mataimakansa da kuma annafsul ammaratu bisu. Ce to amma ludufin Allah ta'ala da rahmarsa ga bayinsa sai ya zama na ya samar musu wato abin da zai taimaka musu, ya samar musu wato makamai da ganuwar da za su shiga su fake daga maƙiyansu su kuma iya yaƙar maƙiyansu.
Kuma su sani ɗan lokacin da za su yi yaƙin tare da maƙiyan nan nasu ɗan lokaci ne ƙanƙani. In suka jure suka dage, to za su murƙushe waɗannan maƙiyan nasu, su shigar da waɗannan maƙiyan nasu cikin wato wani kurkuku wanda za a rufe su a ciki har abada, su kuma su shiga cikin wata ni'ima ta har abada, ita ce aljanna. Saboda haka muddar da za a yi ana wannan gwagwarmaya, kar su ɗauke ta tana da tsawo. Na farko dai gashi Allah ta'ala ya ba su kayan da za su yi amfani da su, wato makaman da za su yi amfani da su wajen murƙushe waɗannan abokan gaban nasu. Sannan baya ga haka, lokacin da za a ɗauka ana fafatawa ba shi da tsawo, domin shi ne wannan rayuwar ta duniya. Wannan rayuwar ta duniya kuma idan bawa ya yi ta'ammuli a kanta, ya tsaya ya yi tunani a kan rayuwar duniya, to ba ta da tsawo, ‘yar kaɗan ce. To shi da yake cewa bawa ya yi la'akari da wannan. Wa in da'ufatin nafsu an mulahazati qisaril waqti wa sur'atin qida'ihi falyatadabbar qawlahu azza wa jalla ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Mala ya ce idan rai ta kasa hararo wato gajartar lokaci da kuma saurin karewarsa, to bawa ya yi tunani game da faɗar Allah ta'ala da yake cewa ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, kai ka ce su ranar da suke za su ga abin da ake musu alkawari da shi, lam yalbathu illa sa'atan min naharin, ba su zauna a duniya ba sai dan wani lokaci kaɗan na yini. Wa qawluhu azza wa jalla, yayi tunani game da faɗar Allah ta'ala ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha, kai ka ce ranar da za su ga alkiyama ta tsaya kamar ba su zauna a duniya ba, ba su rayu a cikin duniya ba face ashiyatan, wato yammaci ko kuma ainihin walahatta. Wa qawluhu azza wa jalla, kuma ko kuma ya tadabburi ya lura da fadar Allah ta'ala da ya ce qala kam labistum fil ardi adad sinin, wato mala'ika ya ce mala'ikan da ke tsaron wuta Maliku ya ce wa ‘yan wuta kam labistum fil ardi adad sinin, shekarun adadin shekaru nawa kuka yi a doron ƙasa? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-'addin. Sai su ce a mun zauna ne a doron ƙasa yini guda kuma wani ɓangare na yini, sashi na yini. To amma ka tambayi masu mala'iku masu lissafin kwanaki. Kala sai ce illa bistum illa qalilan, ba ku zauna ba sai ɗan lokaci kankani. Law annakum kuntum ta'lamuna, da a ce ku kun kasance kuna sanin haka. Wa qawluhu azza wa jalla, kuma yayi la'akari da fadar Allah yawma yunfakhu fis suri, wato ranar da alkiyama za tsaya, wato ranar ita ce ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, mu tara mujrimai masu laifuffuka a wannan ranar idanuwan su jawur. Yatakhafatuna bainahum, suna rada a tsakaninsu. Illa bistum illa ashara, suna cewa junansu ai ba ku zauna a kaburburan ku ba ko a duniya sai kwanaki 10. Nahnu a'lamu bima yaquluna, Allah ya ce mu ne mafi sanin abin da suke faɗa. Iz yaqulu amsaluhum tariqatan, yayin da wanda ya fi su hankali, wato wanda ya fi hankali cikin su zai ce illa bistum illa yawma, ba ku zauna a kaburburan ku ba ko a duniya sai wato kwana ɗaya. To mala yake cewa idan mutum yana son ya gane cewa duniyar nan ba ta da yawa, ‘yan kwanakin ba su da yawa, to ya karanta waɗannan ayoyin. Yayin da alkiyama za ta tsaya, a riƙa tambayar waɗanda suka aka fito da su daga cikin kaburbura, ga abubuwan ban tsoro sun baibaye su. A lokacin duk za su fahimci cewa ashe rayuwarsu ta duniya rayuwa ce kankanuwa. Duk abin da suka ji daɗi da shi a duniya ba wani abu ba ne wanda yake a zo a gani. Mata'u ne fi duniya qalil, dan jin daɗi ne kankani suka ji a duniya. To shine Allah, shine mala yake cewa ya duba fadar Allah ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Zamu ga ayoyin a guri, wani gurin Allah ta'ala ya ce sa'atan min nahar, wani guri ya ce ashiyatan aw duhaha, wani guri ya ce illa bistum illa ashara, wani guri ya ce illa bistum illa yawma. Wanda zai nuna maka a lokacin da za a tashi masu laifuffuka su ga irin abin da za su fuskanta na azaba, azaba ta dindindin, to duk za su shiga ɗimuwa su rikici.
Saboda haka wani lokaci su ce kwana 10, su dawo su ce yauman, su dawo su ce sa'a, ashiyatan aw duhaha, su dawo su ce sa'a. Wato duk a cikin ɗimuwa da rikicewa. Sannan a lokacin da mutum ya rayu a duniya yake da rai, lokacin da yake ganin wato tsawon lokaci, yake ganin abin yana ana ɗaukar lokaci kafin shekara ta zagayo, ko an fahimci yaro kafin ya girma, ko wani abu irin wannan. Amma da zarar ya mutu, to shikenan, duk wannan abin da yake ganin lokaci ya riga ya ɓace kenan. Saboda me? Saboda a lokacin ba shi da wani abin da zai iya auna masa girman, wato zai iya auna masa tsawon lokaci. Saboda haka kamar ya an binne shi a kabari ne kawai, ba jimawa aka ce tashi, a tashi, a tashi, za a tafi hisabi. Yanzu kafin alƙiyamar ta zo ne ake ganin kamar an daɗe ba ta zo ba. Amma wanda ya mutu, to duk sanda ta zo ba zai ga daɗewar ba, ba zai ga daɗewar ba. Yanzu waɗanda suka mutu lokacin Annabi Nuhu ko lokacin da alƙiyamar tashi, sai su riƙa ganin har an tashi alƙiyamar, har lokacin yayi. Kai yanzu kai kake ganin an yi wajen shekaru dubunnai, amma na cikin kabari baya sanin wannan, saboda ba shi da wani abin da zai iya auna tafiyar lokaci da shi. Kamar mai bacci ne, ba wani mai bacci da yake sanin awa nawa yayi bacci, sai ya farka a gaya masa. Saboda haka ya gaji, ya je zan dan kwanta da Allah, minti 10 ka tashe ni, ce minti 10 ka tashe ni, a ƙyale shi awa 2, 3, da an tashe su ci haba da Allah daga kwanciya ta. Saboda haka shi ba zai iya, saboda me? Saboda ana fahimtar tafiyar lokaci ne bi mururil ahdath, bil ahdath allati tajri hawla al insan, abubuwan da suke faruwa a tare da mutum. To lokacin da mutum yake bacci, to duk waɗannan hadath din baya ganin su, baya ganin komai shi, li'anna al ahdath bin nisbati lahu mutawaqqifa. Saboda haka ba shi da wani abin da zai lissafa lokaci da shi. Shi yasa ka duba wanda kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu 100 am. Allah ya karɓi ransa shekara 100, thumma ba'atha, yayi shekara 100 a mace. Sai shi qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Sai ya ce ai kwanansa je ya kwanta, yanzu gari ya waye, ko ba kai ai baya jin ma ya cika kwana ɗaya, saboda lokacin da ya kwanta ma rana ta tafi faɗuwa. Saboda haka yanzu kuma gashi gari ya waye, ma'ana dai dan ba'da yau yayi. Qala bal labista mi'ata am, shekara 100 kai kana wannan. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Kaga Allah ta'ala sai ya riƙe lokaci game da abin da ya shafi abincinsa da abin shansa, sai bai gudanar da wato hukuncin dokar lokaci a kansu ba, saɓanin jakinsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi da yake riƙe lokaci, shi yake sakinsa. Saboda haka sai aka ce duba duba abincinka da abin shanka. Ya duba, lam ya tasanna, lam ya taghayyar, bai canza ba, kamar abincin da ka aje ne da ya kwana bayan shekara 100. Shi Allah akan abincin Allah ya riƙe tasirin tafiyar lokaci, a daidai lokacin kuma ya saki tasirin tafiyar lokaci akan jakinsa, sai ya rididdige ya zama ƙashi. To dan Allah ta'ala ya nuna masa yana iya komai. Ka duba Ashabul Kahf, shekara nawa suka yi suna bacci? 300 sinin wazdadu tis'a, 309. Amma lokacin da Allah ya tashi, thumma ba'athnahum liyatasa'alu, qala kam labithtum? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Qalu bal rabbukum a'lamu bima labithtum. Lokacin da suka tashi, saboda babu wani abin da suka a lokacin da suke bacci za su iya kiyasta tafiyar lokaci da shi. Saboda haka wa'ayi da yake tare da ɗan adam, fahimta da ganin abin da yake gudana, shi ke sa ya iya ganin tafiyar lokaci. Amma da an zare wannan wa'ayin daga kwakwalwarsa, to.
Ba zai ga tafiyar lokaci ba. Shi yasa ake cewa duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, saboda da an sa shi a kabari kamar a jima ɗan kaɗan ne kuma a ce tashi, alƙiyama ta yi. Ba zai ji wannan daɗewar da muke ji ba, saboda ya shiga wani alam, ya shiga wata duniyar, an cire masa, baya ganin dukkan wani hadas da yake gudana a gefensa. Saboda ka ba shi da wani abin da zai iya kiyasta tafiyar lokaci da shi. To kaga wannan yana nuna maka cewa ashe rayuwar duniyar ba ta da yawa. In dai har da zarar aka ce yau mutum ya mutu an binne shi, to kamar a ɗan jima kaɗan ne a ce to tashi tashi tashi, alƙiyamar ta yi. To kuma abin da za a fuskanta bayan tashin alƙiyamar nan shi kuma wani rayuwa ce ta har abada, ita ba ta yankewa. To kaga ya za a yi ɗan adam ya saki waccan rayuwar da ba za ta yanke ba, ya riƙe wannan rayuwar da zai zo yana cewa ai shi yana gama awa ɗaya yi ko yini ɗaya yayi ko ma bai yini ɗaya ba. To shine mala yake cewa idan mutum ya kasa gane, ya kasa lura da wato gajartar lokaci, to ya karanta waɗannan ayoyi, ya ga yadda abin zai kasance bayan an tashi alkiyama. Waɗannan abubuwa da Allah ta'ala yake zayyanawa duk ba su wakana ba, amma suna nan za su wakana. Ana faɗa maka ne don kasancewa haka abin zai kasance, don ka yi shiri tun kafin lokacin da abin zai zo. Sannan wa khataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu yawman, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbansa huɗuba. Falamma kanat ash-shamsu ala ru'usil jibal, lokacin da rana ta tafi faɗuwa kan duwar watsu, wa zalika inda al-ghurub, lokacin da rana ta zo faɗuwa, qala sai ya ce innahu lam yabqa min ad-dunya fima madha illa kama baqiya min yawmikum hadha fima madha minhu. Babu abin da ya saura daga duniya in aka kwatanta shi da abin da ya riga ya wuce, face kamar abin da ya yi saura daga wannan yinin naku. Wani hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito shi, Tirmizi ya ruwaito shi, malamai da yawa sun ruwaito shi. Yana cikin abin a isnadinsa akwai rauni, saboda ruwayar Ali ibn Zaid ibn Jud'an ce wanda yana da rauni. Akwai hadisin da zai mai gurbinsa, hadisin Ibn Umar da yake cikin Sahih Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa ma baq wa ma baqa'ukum fima kana qablakum mimma salafa illa kama baina salati al-'asr ila ghurub ash-shams. Annabi yake cewa fa ma baqa'ukum fima kana qablakum mimma salaf, wato abin da yake ragowar lokacinku idan aka kwatanta shi da al'ummomin da suka gabata gabaninku, to ɗan lokacin da ya rage bai fi abin da ke tsakanin al'asar da faɗuwar rana ba. Wato kamar a ce daga fudowar rana har zuwa azahar har zuwa la'asar, shine al'ummomin da suka gabata sun cinye wannan lokacin na muddatud duniya, lokacin da duniya za ta yi kafin tashin kiyama, sun cinye tun daga hudowar rana har zuwa la'asar. Saboda abin da ya rage daga la'asar zuwa magariba ne, shine abin da wannan al'umma za ta kwakwasa. Saboda duk an kwashe lokacin, duk an cinye. Kaga mun zo da ƙarshe, mun zo da ƙarshe. Saboda abin da ya rage kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bu'istu ana was-sa'a ka hatai, yayi ishara zuwa ga sababa da wusta, wato tazarar da take tsakanin wannan da wannan shine tazarar tsakanin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tashin alkiyama. Saboda daga cikin sharuɗan tashin alkiyama akwai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake nuna alkiyama ta matso. Shi yasa Allah ce iqtarabatis sa'a, alkiyama ta matso. Saboda kaga ashe dan lokacin da ya rage ba yawa. To wannan hadisin na Abdullahi dan Umar zai iya zama makofin wannan hadisin da mala ya kawo mana a nan, saboda wannan hadisi yana da rauni. Yace falyata'ammal al-aqilu an-nasihu li nafsihi hadha al-hadith. Shi don haka mutumin da yake da hankali, wanda yake yi wa kansa nasiha, yayi duba, yayi tunani game da wannan hadisi. Wal ya'lam ayya shay'in hasala lahu min hadha al-waqt alladhi baqiya min ad-dunya bi asriha. Ya tsaya ya duba ya ga me ya samu, wani irin guzuri ya samu daga wannan ɗan lokacin da ya rage Daga rayuwar duniya gaba ɗayanta. Saboda a cikin wannan kuma ɗan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambata cewa tsakanin la'asar da magariba, wanda ka san al'ummomin da suka gabace mu lokacin fudowar Annabi, bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu an kwakwashi da yawa. Mu fa a ƙarshe ƙarshe fa muke. To a ƙarshe ƙarshen ma kai naka a ciki ɗan firit ne, ba fa za a dangane da kai ba, ba lalle ne ba, saboda akwai manya-manyan ashratu sa'a suna na ai ba su bayyana da yawa daga cikinsu ba. Ko Dajjal in ya bayyana kwanaki nawa zai yi? Ci zai yi kwana 40 ko? Haka ne ko? Zai yi yawmun ka sana wa yawmun ka shahar wa yawmun ka wa sa'irul ayyam ka ayyamikum hadhihi. To kaga waɗannan kwanaki fa duk ba su zo ba. To kaga ashe akwai ɗan abin da ya rage nan gaba. To kai a ciki an ɗan yaka maka iya ɗan shekarun da za ka yi. To sai ka duba, in ji Malam ya ce, sai ka duba ka ga wani irin tanadi kai a cikin ɗan wannan lokacin da ya ɗan rage maka. Liya'lama annahu fi ghururin wa adghathi ahlam. Ka duba sai ka ga me ka tara. Nan ne zaka gane cewa kana cikin rudi, kana cikin rudi, kana cikin yaye-yayen mafarki. Kawai kana duniya ce take rudarka, kuma kana mafarkin abubuwan da ba gaskiya ba. Wa annahu qad ba'a sa'adatal abadi wa na'im al-muqim bi hazzin khasis la yusawi shay'an. Anan ne bawa zai gane cewa ya sayar da jin daɗin sa na har abada, ya sayar da ni'imarsa wacce ke madawwamiya da wani kaso wanda yake kaskantacce, wanda bai taka kara ya karya ba, wanda la yusawi shay'an, bai kai komai ba. Saboda haka ya yadda ya bayar da rayuwarsa, jin daɗinsa na har abada, ko ya bayar da ni'imarsa ta har abada don a bashi wannan ɗan jin daɗin ɗan kasan wanda bai kai komai ba. Walau talaba Allah ta'ala wa dar al-akhirah la a'tahu dhalika al-hazz hani'an mawfuran wa akmala minhu. Da zai nemi Allah ta'ala, wato yarda Allah ta'ala, ya nemi ranar lahira, to wannan kasan dai Allah ta'ala zai bashi shi hani'an, kuma ya bashi cikin kwanciyar hankali, mawfuran, cikin nutsuwa, kuma sannan mawfuran ya bashi shi cikakke, wa akmala minhu, ya bashi ma wanda ya fi wannan kamala, saboda rabanka ba zai kubuce maka ba. Shi wannan ɗan kasan wanda kake ƙoƙarin ka samu ta ko halin, ta kowane hali, ko da kuwa za ka yi asarar lahirarka, ko da za ka yi asarar ni'imarka ta har abada, inda ka haƙura ka bi Allah, to ka san dai naka ne, kamar yadda Bahaushe ce rabon kwaɗo baya hawa sama, ka san dai naka ne, ba wanda zai cinye maka. Saboda haka Allah ta'ala zai baka shi. To sai ka karɓi abin da Allah ta'ala zai baka cikin da'ar Ubangiji, kana mai jin daɗi, kana mai farin ciki, don ya baka shi cikin kamalarsa. To amma sai ka haƙura da lahirar gaba ɗaya don ka samu wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kaga a nan bawa bai yi wa kansa kyakkyawan lissafi ba. Shi ne ce kama fi ba'd al-athari, kamar yadda ya zo a cikin wasu maganganu na magabata, wanda maganar al-Hasan al-Basri ce, kamar yadda cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Hasan al-Basri yake cewa: Ibn Adam, bi'i ad-dunya bil akhirati tarbahhuma jami'an, wala tabi al-akhirata bid dunya takhsarhuma jami'an. Wato ya kai dan adam, ka sayar da duniya da lahirarka. Bi'i dunya bil akhirah, ka sayar da duniyar ka da lahirarka, ma'ana ka sayar da duniya ka karɓi lahira a madadinta. Tarbahuma jami'an, sai ka ribaci su su duka. To haka ba za ka yi asarar kowace ba. Wala tabi al akhirata bid dunya, kada ka sayar da lahirarka da duniya, wato kada ka ba da lahirarka dan a baka duniya. Takhsarhuma jami'an, sai kai hasarar duka duka biyu. Saboda haka abin da yake cewa, mutumin da zai zaɓi lahira to ba zai rasa duniyar ba. Ba wai yana nufin in ka tsaya ka bi Allah ba kuma sai Allah ya hana ka duniyar, ba haka yake nufi ba. Allah ba wannan yake nufi ba. Ka bi Allah Sai Allah ta'ala ya baka duniyar kuma ya haɗa maka da lahirar. Bin ka ga Allah ba shi zai sa Allah ta'ala ya hana maka duniyar ba. Ka san kaɗin nan dai da Allah ta'ala ya riga ya tsaga maka, to sai ka kalkale shi, sai ka cinye shi. To bai zai hana ka bi Allah kuma ya haɗa maka da ka san ka duka, saboda ka ci duniyar kuma ka samu lahira. Amma in ka ce duniyar kawai za ka sa a gaba, ko da za ka rasa lahirar, ka sayi duniyar ka ba da lahirar a madadinta, to duk sai ka yi asarar duka, tunda rayuwarka ta duniyar ba za ta yi daɗi ba. Saboda dukkan zuciyar da aka hana mata al'unsu billah, duk zuciyar da aka hana mata ɗeba kewa da kusanta zuwa ga Allah ta'ala, to wannan zuciyar ba za ta taɓa samun nutsuwa ba. Domin zuciya ba sa samun nutsuwa sai da kusanta zuwa ga Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Matukar babu ambatan Allah, babu tuna Allah, babu kawo Allah, to babu yadda za a yi zuciya ta samu nutsuwa. Shi yasa ashe zaka ga cewa ashe ba samun duniya shi ke sawa mutum ya samu sa'ada ba. Sa'ada ba shine ka samu duniya ba, ce Allah tara maka dukiya, ka samu maka makan gidaje, ya zama kana da kamfanoni, kana da shares, kana da waye, kana da waye. Ba wannan shine sa'ada ba. Sa'ada ka samu nutsuwar zuciya, ka san rayuwarka a duniya da manufa kake yin ta. Saboda haka yayin da ka koma ga Allah, Ubangiji ta'ala ya baka abin da ya tanada maka na jin daɗin lahira na har abada. Shi yasa zaka ga wasu suna cikin dukkan wani abin da zaka kirawo shi ni'imar duniya, aljannar duniya, amma kuma babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali. Saboda haka kullum a cikin ɗimuwa suke da rashin bacci da rashin kwanciyar hankali, babu sakina. Abinda Allah yake saukarwa muminai ba za su samu wannan sakinar ba. Shi yasa zaka ga har zuwa yanzu duk irin abin da kake ji ana faruwa na mutum ya kashe kansa ko ya rataye kansa a ƙasashen musulmi, har zuwa yanzu in ka ƙiyasta da abin da yake faruwa a ƙasashen Turai, to namun bai taka kara karya ba. Su abin ya wuce duk yadda kake tsammani. Haka kawai mutum zai tashi ya kashe ‘ya'yansa, ya shiga makota ma ya ta kashe mutane, kuma ƙarshe ya kashe kansa. Babu wani dalili, kawai yana cikin kalak, damuwa. Kuma in ka bincika sai ka samu ba wani abu ya rasa ba na duniya. Yana da gidansa, yana da motarsa, yana da sana'arsa, yana da albashinsa da yake karɓa duk wata, amma kuma ya rasa sa'ada, ya rasa sa'ada, ya rasa sakina. To wannan zaka kiyasta ka ga cewa ashe sa'adar ba wai ita ce abin da zaka samu na duniya ba, ba wannan ce sa'adar ba. Yanzu ƙasashen Scandinavian countries ɗin nan, a duwal Scandinavia, sun fi kowaɗanne ƙasashe arziki, kuma 'yan ƙasar, ba ma ɗan ƙasar ba, ko baƙon haure ne ya shiga ƙasar, to zai ji daɗin rayuwa irin ta duniya, domin kowa dole a bashi gidan zama, ya samu aiki, in ma bai samu aiki ba dole duk wata a bashi albashi. Sannan ya zama yana da ta'minu sihi, yana da inshora ta lafiya, zai je asibiti, zai nemi, zai a bashi magani, ko da bai da sana'ar komai. Wannan ko waɗanda suke gudun hijira a ƙasar wanda ba 'yan ƙasar ba, a tsarin mulkin ƙasar haka ake musu, domin ƙasashen Scandinavian countries sun fi ko'ina arziki, sun fi sauran ƙasashen Turai arziki. Amma mafi inda aka fi samun rate na suicide, mutum ya kashe kansa, ya rataye kansa, ya sha guba ya mutu, su ne a waɗannan ƙasashen. Yanzu Sweden tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowa samun waɗanda suke kashe kansu, tare da cewa in ka ƙiyasta yadda rayuwarsu take a duniyance, to ba za ka taɓa haɗa ta da wata ƙasa ta musulmi ba. Amma kuma su suka fi samun damuwa ta zuciya.
Inda a ce wannan ce sa'ada, bai kamata a ce su suna kashe kansu ba. Za ka ga ɗayan mu gashi nan tun tasowarsa cikin talauci yake, amma sai ga an zauna da shi ana ta hira, yana ta kyakyaci, yana dariyarsa, hankalinsa kwance. Kuma da bacci ya zo shi kenan ya faɗi ta baccinsa. Saboda haka wannan talaucin bai dabe bai masa zuciyarsa ba. Da ka taɓa shi sai ce to mu ma Allah dai hore mana. To kaga akwai wani abu na sanin kaddara cewa komai Allah ta'ala shine yake bayarwa, yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi ke bayarwa, shi ke riƙewa. To idan mutum ya fahimci haka, kaga ba shi zai samu kansa cikin kalak. To shi yasa malam anan yake cewa magab Al-Hasan al-Basri yana faɗar wannan magana, ce Ibnu Adam, bi'i dunya bil akhirah tarbahuma jami'an, wala tabi'i al akhirata bid dunya takhsarhuma jami'an. Wa qala ba'd as-salaf, wani daga cikin magabata, kamar yadda yake cikin musannaf na Ibnu Abi Shayba, maganar Mu'adh ibn Jabal ce da isnadi sahihi. Mu'adh ibn Jabal shine yake yi ma wani wasiya da wannan yayin da suka zo gaishe shi, su ban kwana da shi. To shine yake musu wannan wasiyar, yake cewa Ibn Adam, anta muhtajun ila nasibika min ad-dunya wa anta ila nasibika min al-akhirati ahwaju. Ya kai dan Adam, kana da buƙatar kasanka na duniya, amma ka sani buƙatuwarka zuwa kasanka na lahira tafi tsanani, tafi ƙarfi. Ya ce fa in bada'ta bi nasibika min ad-dunya, in ka ce za ka fara da kasanka na duniya ne, ada'ta nasibaka min al-akhirah, sai ka tozarta kasanka na lahira. Wa kunta min nasibika min nasibid dunya ala khatar, sai ka zan kuma dangane da rabanka na duniyar kuma kana cikin hadari. Wa in bada'ta bi nasibika min al-akhirati, in ka fara kuma da kasanka na lahira, fuzta bi nasibika min ad-dunya, sai ka rabauta da kasanka na duniya. Fantazamtahu intizaman, ka same shi cikin tsari, ka same shi cikin tsari kuma ba zai kubuce maka ba. Saura kaga wannan maganar daidai take maganar Mu'az ibn Jabal ce, maganar Mu'az ibn Jabal da Abdullahi dan Mas'ud yake ce masa inna Mu'az ibn Jabal kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Eh? A'a, Abdullahi dan Mas'ud. Dan da aka jima ya faɗa har aka zata ko Qur'ani yake karanta, aka ce ya Abdullahi inna Ibrahim, yace inna Mu'az. Shi nan yana kocin, ba wai Alqur'ani yake karanta ba, yana ba da labarin cewa Mu'azu shi ma haka yake. To shine yake cewa Ibnu Adam, ya kai dan Adam, anta muhtajun ila nasibika min ad-dunya, kai kana da buƙatuwa zuwa ga rabanka na duniya. Na'am, kasancewarka ɗan Adam mai buƙata, kana buƙatar ci da sha da makwanci da abin da zaka ciyar da iyalanka, kula da lafiyarka da kula da iliminka da na iyalanka. Wannan buƙata ce da kake da ita a duniya. To amma buƙatar ka ta lahira tafi, ita ce kan gaba. Waɗannan duk buƙatun kana da su, amma ka sani buƙatar ka ta lahira ita ce kan gaba. Dan duk waɗannan abubuwa ne na wucin gadi. Duniyar gaba ɗaya gada ce, an zo ne za a tsallake a isa gaci, can ne kuma rayuwar ta gaba ɗaya. To shine ya ce kana da buƙata a duniya, amma buƙatar ka ta lahira fa ta fi tsanani. Ya ce to in ka ce za ka gabatar da buƙatar ka ne ta duniya akan ta lahira, ce kai yanzu a daina maka maganar lahiran nan, lahiran nan fa bata zo ba, kai yanzu a duniya kake, saboda haka a dama da kai, saboda haka maganar lahira yanzu ba ita ce gaban ka ba. Bada'ta bi nasibika min ad-dunya ada'ta nasibaka min al-akhirah. To sai ka rasa rabanka na lahira, kuma shi na duniyan kuma kana bisa haɗari, saboda ko ka same shi ba za ka ji daɗinsa ba yadda kake so, kana kan haɗari.
Saboda ka rasa wancan na gasken wanda buƙatar ka gare shi tafi tsanani, kuma wannan da ka samu ɗin cikin haɗari kake. Saboda haka ake so ka gabatar da buƙatar ka ta duniya. Shi yasa zaka ga Qarun da mutanensa suka zo yi masa nasiha, me suka ce masa? Me suka fara masa da shi? Wa bitaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai da suka fara gaya masa lahirar. Ka nemi cikin abin da Allah ya baka gidan lahira, ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah ya baka, kuma kada ka manta rabanka na duniya. Saboda ka suka gabatar masa da abin da ya fi muhimmanci a cikin bukatunsa, shine lahira. Sannan kuma suka ce wannan ba wai yana nufin ka manta da duniya ba, a'a, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta mai kyau, ka yi abin hawa mai kyau, duk wannan babu matsala a ciki, ba inda aka harama. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisa qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah. Shi yasa ma wasu daga cikin malamai suke cewa to in aka dubi wannan ayar kenan duk irin fantama da kafiri zai a duniya da ni'imar Allah, to wuta yake ci balbal, dan ba tashi bace, ta mumini ce. Hadisin Muslim yana nuna cewa abin da yake yi ne in yana yin wani abu na ihsani, anan Allah ta'ala yake cewa to ya ebi abin nan ɗinsa, sakamakonsa a ciki. A lahira zan baya da komai. Don haka ba haramta maka komai aka yi ba, ba a haramta maka ka ci mai daɗi ba, ka sha mai daɗi, amma kakka ce za ka manta da lahira. Ya ce wa kunta min nasibid duniya ala khatar, wa in bada'ta bi nasibika min al-akhirah fuzta bi nasibika min ad-dunya fantazamtahu intizaman. Amma in ka fara da kasanka na duniya, na lahira, to sai ka samu kuma na duniyar, kuma ka same shi cikin tsari, wato cikin tsari, saboda za ka same shi ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Ce wa kana Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu yaqulu fi khutbatihi: ya ayyuhan nas, innakum lam tukhlaqu abathan wa lam tutraku sudan, wa inna lakum ma'adan yajma'ukum Allahu azza wa jalla fihi lil hukm fikum wal fasl bainakum. فخاب وشقي عبد أخرجه الله عز وجل من رحمته التي وسعت كل شيء وجنته التي أرضها السماوات والأرض، وإنما يكون الأمان غدا لمن خاف الله تعالى واتقى وباء كثير وفانيا بباق وشقاوة بسعادة. ألا ترون أنكم في أصلاب الهالكين وسيخلفكم بعدكم الباقون؟ ألا ترون أنكم في كل يوم تشيعون غاديا أو رائحا إلى الله قد قضى نحبه وانقطع أمله، فتدعونه في بطن صدع من الأرض غير موسد ولا ممهد، قد خلع الأسباب وفارق الأحباب وواجه الحساب. Wannan Umar ibn Abdul Aziz, kamar yadda yake cikin tafsir Ibn Abi Hatim da Al-Hilya, Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym, Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirinsa. Umar ɗan Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu cikin hudubarsa yake cewa: ya ayyuhan nas, innakum lam tukhlaqu abathan. Ya ku mutane, ku sani ba a halicce ku dan wasa ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ce kuna tsammanin haka dan wasa muka halicce ku kuma za ku dawo ba? Haka Ubangiji ta'ala bai halicci mutum haka nan sudan ba, wala tutraku sudan, ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Dan adam yana tsammanin a bar shi haka kawai saka kai. Haka wanda ya saba wa hikima, ya saba wa hankali. Abu ne da za a tsarkake Allah ta'ala daga gare shi, a ce dukkan wannan abu da Allah ta'ala ya yi, ya gina sama da abubuwan da suke cikinta na manya-manyan halittu masu nauyi, ya yi mata irin wannan tsarin da ba a taɓa samun matsala a cikinsa ba, ya shimfiɗa ƙasa, ya kafa irin waɗannan halittu masu nauyi a cikinsa, ya zuba arzikinta, A cikinta, ya zuba 'yan halittunsa, maza da mata da mutum da aljan da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da tsirrai da duwatsu da ruwa, ƙoramu, duk Ubangiji ta'ala ya yi wannan aikin. A ce kuma ba shi da wata manufa, haka kawai, kamar yadda yaro yake zauna akan yashi ya haɗa gida, in an jima kuma ya rushe, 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 sake haɗawa. Wannan shine abas. Shi zai haɗa, ya haɗa, ya haɗa, watakila minti 30 yana haɗawa, da an jima kuma ya tashi ya tsalle a kansu, ya tsalle a kan gida, ya rusa, ya rusa, ya rusa. Wannan shine abas. Aikin Allah ba za ka sifanta shi da haka ba. A ce duk wannan abin Allah bai yi shi da wata manufa ba, haka kawai an yi ku ne haka kawai saka kai. Don haka Ubangiji ta'ala bai yi ɗan adam, bai yi halitta haka kawai ba, ya yi ta ne da manufa da wata gaya, wanda shine babban abin da ni'imar da bawa zai samu a duniya shine ya fahimci gayar da ta sa ya zo duniya, ya fahimci me yasa Allah ta'ala ya yi shi. To in ya samu wannan wato fahimta, to wanda ya samu ilimi wanda yake mai tsada ƙwarai da gaske. To shine Umar ibn Abdul Aziz yake tuna musu wannan: innakum lam tukhlaqu abathan wa lam tutraku sudan. Ba za a bar ku haka kawai ba, babu annabawa, babu shari'a. A'a, Allah ta'ala ya aiko annabawa, ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, ba don komai ba don ku san menene hikimar halittar ku. Wa inna lakum ma'adan yajma'ukum Allahu azza wa jalla fihi lil hukmi fikum wal fasli bainakum. Kuma Allah ta'ala yana da wani lokacin komawa, lokacin da ake komawa gare shi, da zai tattara ku a cikinsa domin ya yi muku hukunci, ya rarraba tsakaninku. Dan ba zai yiwu ba, baya daga cikin adalci da Ubangiji ta'ala ya siffanta da shi a ce ya yi halittu irin wannan, sun gama rayuwarsu, wani ya yi kirki, ya zama mutumin ƙwarai, ya yi ihsani, ya kyautata, ya bi abin da Allah ta'ala ya ce ya yi, wani kuma ya wato fanɗare, ya yi zalunci, ya ƙi bin abin da Allah ta'ala ya ce a yi, kuma a ce shi kenan, kuma in an gama rayuwar shi kenan, a haka an gama ƙurin ƙus, ba za ta yi ba. Dole sai an dawo don a tantance to wane ne ya yi abin da aka ce ya yi, wane ne ya ƙi yin abin da aka sa shi. Sau haka akwai ranar da duka za a tara, da za a tara na farko da na ƙarshe, domin a yi hisabi, a yi hukunci tsakaninsu. Ya ce fa khaba wa shaqiya abdun akhrajahu Allahu azza wa jalla min rahmatihi allati wasi'at kulla shay. Ya ce dukkan bawan da Allah ta'ala ya fitar da shi daga rahamarsa wacce ta yalwaci dukkan komai, ya fitar da shi daga aljannarsa allati arduha as-samawati wal ard, wadda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa, to wannan bawa ya taɓe, ya tsiyace. Yadda rahamar Ubangiji take da yalwa, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamar Ubangiji ta zama yalwatacciya, ta yalwaci komai. Sannan ga aljannar da yayi arduha samawati wal ard, faɗinta sammai da ƙasa, a ce bawa ya kasa samun wannan rahamar. Ubangiji ta'ala latifun bi ibadihi ne, mai tausayawa ne ga bayansa, mai tausayawa bayansa ne. Shi yasa zaka ga bai farlanta musu, bai wajabta musu abin da yafi ƙarfin su ba. Duk abin da ya wajabta maka, ya wajabta maka abin da zaka iya. Yayin da ka zo lokacin da ba za ka iya ba, ce to ya sauke maka ko ya sassauta maka. In ka ma sassaucin wannan shi ma ba za ka iya ba, to sai sare maka ma da shi gaba ɗaya. Sannan in ka ɗanyi, sai a tila maka lada, ai ta tila maka lada, ta tila maka lada. Lazina ahsanul husna wa ziyada. Ka yi kyakkyawa, amma kana da husna mafi kyau, sakamakon kuma za baka mafi kyau. Shi ya baka damar da kai wannan aikin, kuma sannan shi ne zai baka ladan ya ninninka maka su. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Za ka zo da kyakkyawan abu, a baka shi 10. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha.
Wallahu wasi'un alim. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ta buɗe bayan farali kuma ya sa maka nafilfilu, wanda su ma in ka gama wannan an baka lada cikakki, an ninninka maka. To ga wasu ma in kana son ƙari aka shar'anta maka wasu abubuwa wanda za ka yi ka samu lada. To duk da irin wannan budawa da Ubangiji ta'ala ya yi taimaka yadda za ka dai samu ka shigo cikin rahamar ko ta yaya, babu cunkoso a shiga rahamar Allah, babu cunkoso, abin da faɗi. Saboda haka kana so ka shigo ta can, kana so ka, kowa zai iya samun inda zai shiga. Wa rahmati wasi'at kulli shay, amma fa ba kowa zai samu ba. Wasu aktubu lil ladzina yattaquna wa yu'minuna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Saboda haka ba kowa zai samu ba sai waɗanda suka zama masu waɗannan sifofi, masu tsoron Allah da taƙawa, masu ba da zakka, masu imani, waɗanda kuma suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu aiki da sunnarsa. Wannan shine sharaɗin shiga cikin waccan yalwatacciyar rahama ɗin. Ga ta nan a yalwace, amma fa ga sharaɗin da aka ce in ka yi wannan shikenan zaka zo ka shiga ciki. Shi yasa Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai iya shiga aljanna, Annabi ya ce sai dai wanda baya so. Abun ba a saka wasu sharuɗa masu tsauri ba, ba wani form bane mai tsawo zaka cike da wasu credentials da wasu waye, a'a, abu ne mai sauƙi. Wannan kalmar shahadatu Allah ila wa anna Muhammadar Rasulullah, kalmar nan in ka riƙe ta shikenan ka samu miftahul janna. Kaga hadisin Jabir a cikin Sahih Bukhari, lokacin da mala'iku suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci, suke buga misali game da shi, ce masaluhu ka masalu rajulin bana bait bana daran wa ja'ala fiha ma'duba wa arsala da'iman faman ajaba ad-da'i dakhala ad-dar wa akala min al-ma'duba. Ce misalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar misalin mutum ne ya zo ya gina gidansa, ciki ya sa kabakin abinci, ya ce wa mai shela mai gayyata ya je ya yi inviting din mutane, a raba invitation gashi nan a babbawa mutane, kowa ya zo a ci abinci. Magana ɗaya ce, wanda ya karɓi invitation a buɗe masa ya shigo, wanda ya ce baya so shikenan ba zai shigo ba, zai ci komai ba. Ci to wannan gidan shine musulunci, wannan ma'aduba din ita ce aljanna, wannan da'i din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna, ya cika bakin gidan aljanna. Wanda kuma ya ƙi shikenan ya ƙi, shi ya kadama. Wa Muhammadun farqun bainan nas, ƙarshen hadisin kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai raba mutane, rarraba su, da zamana wannan nan wannan nan. Saboda haka rahamar Ubangiji tana da yalwa, aljannarsa tana da faɗi. To asara ta ƙare kan ga mutumin da zai rasa samun wannan yalwatacciyar rahamar. Wa inna ma yakunu al-amanu gadan liman khafa Allah ta'ala wattaqa. Al-aman, samun aminci gobe kiyama, yana tabbata ne kawai ga wanda ya ji tsoron Allah, ga wanda ya ji tsoron Allah kuma ya kiyaye dokokinsa. Wannan shine kawai zai samu aman, zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali ranar da kowa zai shiga cikin firgici. Wa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su gaure imaninsu da kafirci da shirka ba, to waɗannan su suke da amnu, suke da nutsuwa da kwanciyar hankali ranar gobe kiyama. Malai ce wa ba'a qalilan bi kathirin. Umar ibn Abdul Aziz ya ce shine wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokinsa, ya sayar da ɗan kaɗan da mai yawa, wato ya bayar da kaɗan ya karɓi mai yawa. Shi ne ya bar, ya haƙura da tarkacen duniya don ya samu lahira. Wa faniyan bi baqin, ya sayar da abin da yake ƙarewa, ya karɓi abin da yake wanzuwa. Ma inda kum yanfad wa ma inda Allahi baq. Abin da duk kuke da shi ƙarewa zai yi, amma abin da yake gurin Allah shine mai wanzuwa. Wa shaqawatan bi sa'ada, Ya sayar da ainihin tsiya da taɓewa, ya karɓi arzikin na lahira na dindindin. Ala tarawna annakum fi aslabil haliki? Yace da ba kwa ganin da can a cikin tsatson waɗanda suka riga suka mutu kuke, yanzu kuka fito duniya. Wa sayakhlufukum ba'dukum al-baqun, bayan ku kuma waɗansu ne za su maye gurbin ku. Saboda haka abin wanda ne ya zo, wanda ya tafi, wanda ya zo, wanda ya tafi. Saboda haka ba zama aka zo ba, tunda da can in ka duba wasu ne a inda kake sun tafi, wasu kuma suka zo, haka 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 haka. Yanzu ina Samudawa? Waye taɓa ganin ba Samude a duniya? Waye ga Adawa? Waye ga Fir'auna zil autat allazina tagaw fil bilad wa aktharu fiha al fasad? Duk suna ina? Duk sun tafi. To shine Allah ya ce ala tarawna, Umar bin Abdul Aziz ce ala tarawna annakum fi kulli yawmin tushayyi'una ghadiyan aw ra'ihan ila Allah. Ba kwa ganin kullun kuna raka wanda ya koma ga Allah da safe ko ya koma da yamma, ko da safe ko da yamma ya koma ga Allah ya rasu, ko ku kai gawa da safe ko kai ta da yamma. Qad qada nahbahu, ya gama biyan bukatarsa, ya gama rayuwarsa. Wanqata amaluhu, burace buracensa sun kare, sun yanke. Zarar ya shiga kabari shikenan kuma wani buri duk ya tashi daga aiki. Fatada'unahu fi batni sad'in min al-ard ghayr muwassadin, ku sa shi a cikin wato rami a ƙasa wanda kuma ba da fulo ba, ba za ku sa masa fulo ba, wala mumahadin, ba za ku yi masa shimfiɗa ba. Qad khala'a al-asbab, duk wani abin da yake takama da shi na duniya yanzu ya rabu da shi, ya rabu da dukiyarsa, ya rabu da gidajensa, ya rabu da ƴaƴansa, ya rabu da matansa, ya rabu da komai. Shine khala'a al-asbab. Duk wani abu da yake takama nashi ne yanzu sun rabu. Wa faraqa al-ahbab, ya rabu da masoya. Wa wajaha al-hisab, zai kuma fuskanci hisabi. To ko wannan ba zai sa dan adam ya wa'azantu ba? To shine ya ce wal maqsudu anna Allah azza wa jalla qad amadda al-'abda fi hadhihi al-muddati al-yasirati bil junudi. Abinda da yake nufi a nan, ya ce abin da ake nufi a nan dai Allah ta'ala ya taimaka wa bawa a cikin dan wannan kankanin lokacin na duniya da runduna da sojoji, wal udat, da makamai wanda zai fafata da su, wal imdad, ya ƙara masa kuma da wasu sojojin da yake ta ƙaro masa, wato ya bashi farilla, ya bashi nafilfulu, ya bashi azkar. Wa bayyana lahu bima za yuhrizu nafsahu, ya bayyana masa da me zai iya tsare kansa min aduwihi, daga makiyansa. Wa bima za yafukku nafsahu idza asarahu, kuma da me zai iya fansar kansa yayin da makiyinsa ya kama shi a matsayin fursunan yaki, ta ya zai kwato kansa. Duk Allah ta'ala ya bayyana wa bawa waɗannan abubuwan a rayuwarsa. Zai kawo mana hadisin Imam Ahmad, hadisi ne dogo kuma yana zai masa sharhi mai matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.